من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم. Muna gode wa Ubangiji da ya kawo mu wannan lokaci cikin ƙoshin lafiya, kuma muna yi wa dukkan al'ummarmu fatan alhairi da taya mu murnar shigowar watan Maulidi, watan da aka haifi fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna ƙara godiya ga Ubangiji da ya ba mu wannan dama don mu yi jan hankali da faɗakarwa ga al'umma akan muhimmancin aikin gyara rajista zaɓe da ake gudanarwa a faɗin ƙasar nan, wanda aka fara tun ran 18 ga watan Agusta, kuma za a ci gaba da yi har zuwa ranar 20 da wata 26 ga watan gobe. A wannan aikin gyaran katin zaɓe wanda hukumar zaɓe ta ƙasa take gudanarwa, ana ba wa 'yan ƙasa dama ne ga waɗanda za su gyara katin zaɓe za su iya zuwa wuraren da ake gudanar da gyaran a ofisoshin ƙananan hukumomi don su gyara nasu. Jama'a, kowane ɗan ƙasa ko 'yar ƙasa da suka samu kansu a cikin waɗannan rukunai guda uku shi ne ake buƙatar su je a gyara musu rajista. Rukuni na farko su ne waɗanda suka cika shekara 18 da haihuwa a wannan shekara ta 2025. Ya kamata su je su yi rajista don samun katin zaɓe wanda za a gudanar a shekarar 2027. Muna kira ga iyaye da su nusar da 'ya'yansu da suka cika shekara 18 da su je su yi rajistar katin zaɓe. Kashi na biyu su ne waɗanda suka samu canjin wajen zama daga inda suka yi rajista zaɓe a shekarun baya. Dukkan wanda ya canza mazauni na unguwa ko gari ko jiha daga inda yake a shekarun baya, ya zama wajibi a je a gyara katin zaɓe don samun damar yin zaɓe a shekara ta 2027 a sabon wurin da ake zaune. Kashi na uku su ne waɗanda katinsu ya ɓata ko kuma suka lura da cewar akwai wani kuskure a bayanin da aka shigar akan katin zaɓen da aka ba su. Wannan shi ne lokacin da za su je su gabatar da ƙorafinsu don a gyara. Muna ƙara faɗakar da al'ummarmu akan su tabbatar sunayensu da sauran bayanai a kansu da ranar haihuwa da su kasance iri ɗaya a koda yaushe. Duk inda aka samu bambancin wani abu, za a haɗu da matsala idan ba a gyara ba. Ya kamata a ce bayanin katin zaɓe ko katin ɗan ƙasa ko katin tafiye-tafiye, wato passport, su zama bai ɗaya. Muna kira ga hakimai da dagatai da masu unguwanni da limamai da malumanmu da dukkan shugabannin al'umma da su ci gaba da faɗakar da jama'a akan muhimmancin wannan aikin na gyaran rajistar zaɓe, musamman matasanmu da kuma waɗanda gyaran kati ya shafa. Muna kira ga hukumomi da kafafen yaɗa labarai da gidajen talabijin da rediyo, har ma da kafafen sadarwa na zamani, wato social media, Kuma shugabannin al'umma na kowane ɓangare da ƙungiyoyi da kasuwanni da makarantu da su ci gaba da faɗakar da jama'a don Kano ta ci gaba da kare matsayinta na jihar da tafi yawan al'umma da kuma yawan masu zaɓe a wannan ƙasa. Muna yin amfani da wannan dama don ƙara kira ga al'umma akan muhimmancin zaman lafiya da ƙaunar juna a tsakaninmu. Mu ci gaba da faɗakar da 'ya'yanmu su kasance masu kyawawan ɗabi'u da kuma kaucewa munanan ɗabi'u na shaye-shaye kayan maye da ɗabi'ar daba da ƙwacen waya da sauran gurɓatattun halaye. Allah ya sada mu da alkhairan da albarkar da suke cikin wannan wata domin wanda aka halitta a cikinsa. Allah ya ci gaba da kare mutuncinmu da addini.
Amin.
Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya.
Amin.
Allah ya ba mu damina mai albarka.
Amin.
Malamanmu da iyayenmu da shugabanninmu da suka koma ga Ubangiji, Allah ya jaddada musu rahama.
Amin.
Allah ya ci gaba da ba mu albarkacinsu.
Amin.
Idan wa'adinmu ya yi, Allah ya sa mu cika da imani.
Ran sarki ne.
Assalamu alaikum.
Ran sarki.